Sassauta rayuwar aure, su yi adalci. Ɗazun na kwance a nan sama a ofis, wani ya kira ni. Assalamu alaikum, na ce wa alaikum salam. Wane ne? Na ce mishi ni ne. Malam wane ne bani wayan ka in kira ka. Na ce mishi to ya aka yi? Wala ina da wata mata ne, na yi mata saki uku. Na yi mata saki uku. Kuma shaidan ya zo ya shiga tsakaninmu. Na ce mai wani irin shaidan? Na kasa haƙuri da ita. Kusa kusa da gidanmu take. Na ce mai sai aka yi yaya? Ina bacci ma, ina jin bacci bacci ba wallahi. Na ce mai to sai aka yi yaya? To shine sai na zo na rasa yadda zan yi da rayuwata, na kasa haƙura da ita, ta kasa haƙura da ni, ta kasa auren kowa, na kasa auren kowa. Na ce to yanzu ya za a yi ne? Ce to akwai wani ƙanin babanta abokina ne, shi ne wai ƙanin baban nata ya ce mun akwai wani mutum a wani ƙauye abokin shi ne, zai sa shi ya zo ya aure ta, amma ni in yi in biya kuɗin auren, duk abin da za a kashe ni zan biya. Da haka idan ya auri wannan matan bayan sati 2 sai ya sako min mata ta sai in aura. To shine sai na zo na muka je da mutumin, na biya shi, na biya mutumin mu, na kira ta na faɗa mata, ita ma ta yadda. Aka shirya komai da komai, malam, tsakani da Allah aka yi abin. Ya ce na je garin, na ɗauki wannan mutumin, na je na kai shi, na kira mai ita, na haɗa su. Wai da ya ganta sai ya ji wai duk duniya ba wanda yake so a rai zai. Da haka sai da aka gama shirya maganan aure, sai ya faɗa wa yarinyan, ya ce kin ga shirin da aka yi? Ta ce eh. Ya ce to billahi allazi la ilaha illa huwa, in zaki shirya ki shirya, na aure ki ba zan sake ki ba, ni aure saboda Allah zan yi. Ya ce dan ni fa kin riga kin gama yi min 100 da 100. Sai ta ce mai to amma ka san in wane ya sani auren nan ba zai yiwu ba. Sai ya ce to kake gaya mai. Ya ce sai suka ɓoye mun, sai aka zo aka yi aure, kuma yanzu ana a kasuwa wuri ɗaya muke da shi. Bayan an yi aure alkawari ya cika, na zo na same shi na ce ya maganar alkawari. Wai ya ce min wai malam wai wani alkawari? Na ce mai maganar matata. Ya ce a ba ta gaya ma ba ne kafin na aure ta. Ya ce mai ta gaya min? Ya ce na ce saboda Allah zan aure ta, kuma auren saboda Allah ba saki, kuma ni mata ta yi mun. Ya ce to malam na kai shi kotu. Ya ce na kai shi kotu. Na ce saboda mai ka kai shi kotu? Ya ce na ce a biya ni kuɗi na. Ya ce wai ai ni ma kuɗin wai da kaɗan kaɗan na bashi, wai shi ma da kaɗan kaɗan zai biya ni. Malam wannan adalci ne? Me hukuncin mutumin da ya riƙe mun kuɗi, ya riƙe mun mata?
Wannan tambayar ce ban fahimce ta ba, ƙara rubutowa.
Muna ji fa duk wannan bata ƙare ba. Ya ce da aka je kotu da alƙali ya kira matsalar, sai yarinyar ta ce to ba za ta je, ba za ta koma gidan shi ba. To yanzu dai an yi rigima, alƙali ya kashe auren ma gaba ɗaya, wancan auren ma an kashe. To yanzu tambayar shi ne kuɗin shi ba su dawo ba, kuma wancan ɗin ya biya kuɗin a kotu ba. Wai an ce mai kuɗi sun tafi baitul mali, menene matsayin kuɗin da suka tafi baitul mali? Sannan menene matsayin shi yanzu kuma idan ya sake auren ta in ta gama idda?
No.
Shine tambayan guda uku. Menene hukuncin mutum ya cinye mai kuɗi ya riƙe mai mata? Menene hukuncin kotu ta ƙwace mai kuɗi ta ce sun tafi ina? Sun tafi baitul mali. Sannan ne menene hukuncin ya sake aurenta? Me hukuncin? Eh? Na ce mai je aure ta. Cewa ne ka je ka aure ta. Ba ta aure ba? Ya je aure. Amma abin da na faɗa mai na ce duk matar da aka yi wa saki uku in ta dawo sai an mata 10. Duk matar da kai wa saki uku kuka dawo sai ka ƙara uku. Abin da ya sa kai ɗaya, kai biyu, kai uku, gobe ma shi ya sa kai ɗaya, kai biyu, kai uku, ba ta daina ba. Shi yasa abin da ake so aure mutual understanding. Matarka ta gane kai waye, ka gane ita wace ce, ka faɗa mata gaskiya, ka nemi taimakon Allah. Ba ka isa ka zauna da mace yadda kake so ba. Jiya muka gama magana a nan ko, ya ce ba ta mai biyayya 100%, na ce tana aljanna.
Mace mai biyayya 100% tana aljanna. Duk matar da saki ya wuce ɗaya biyu akan ta, za a je uku. Duk wanda ya saki mata saki biyu, in dai za su rayu da ita, zai mata na uku. Duk wanda ya saki mace saki uku, kawai ya haƙura da ita. In ya dawo da ita, sai ya mata saki 10. Ita dai abin da ya sa ta maka laifin can aka mata saki uku, za ta yi mai ba? Da za ta daina tun daga na ɗayan, kana cewa na saki ki, za ta ce ta daina. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ya gamsar da matar shi cewa ga halin da yake ciki, ta gane. Zama ne ba ma yi muna faɗa musu gaskiya, ta faɗa ma gaskiya, ka faɗa mata gaskiya. Rayuwa ce wadda aka fara ta, ba a san ranar da za ta ƙare ba sai ranar da kwana ya ƙare ko kuma ƙaddara ta zo. Baya bayuwa ga cewa Allah bai halatta sakin aure ko kuma sharaɗi ne na haka ba. A'a, akwai matan da ba sa yin laifin komai ake sakin su a duniya. Su kuma malamai suka ce abubuwa guda biyu. Akwai sanda matar tana gidanka, yanzu kuma saura wata 4 ko 5 ta zama matar wani a littafin kaddara na Allah. Don haka ba abin da ta yi ma za ka zo ka ce tafi gidanku na sake. Kafin a gama baka haƙuri ka gama yanga, ta gama idda, sai wani ya aure ta. Dama Allah ya rubuta matar wani ce. Kun ga wannan kaddarar, mata ba yadda za su yi da ita, maza ba yadda za su yi da ita. Allah yana kaddarawa wance da take gidan wane, tana gidan fa suna tare da mijin, sai Allah ya rubuta saura wata 5 ta zama matar wani. Kuma dole sai ka sake ta. Ba kana kallo za a yi auren, ka dawo kana tunani wai hauka kake yi, me ya same ka, ya aka ka saki matarka? Kaddara ce ta juya sai ka sake ta. Tana da ɗa da za ta haifa na sunna a wani gida, kuma Allah ya rubuta ba ɗanka ba ne. A nan na baku labari, na san mutumin da yake da mata suka haifi ɗa ɗaya tak suka haifa, auren fari. Auren ya burkuce, da ya sake ta ta je wani gida, sai da ta haifi ‘ya'ya mata guda 9, ba ta haifi namiji ba. An zo maganan auren ‘yar farin, auren ya lalace da uban ‘ya'ya taran. Ta ce ga yadda za a auren ‘yarta, ya ce ga yadda za a auren ‘yarsa. Suka yi rigima, aka sake ta. Wancan yaron ɗanta na fari kenan ko, wanda uban shi daban, ya zo auren ƙanwarsa wadda suke uba daban-daban. Ya zo ya tada uwarsa tana zawarci, ya ce mata ki koma gidan babana. Ya sulhunta, ya kira baban, aka sulhunta, aka mai da auren. Da ta je can gidan ta haifi ya mace ƙwaya ɗaya, uban ya sake koro ta. Wannan aka ce mai, malam wane, ka mai da matarka. Ya ce to, mai ‘ya'ya 9. Ya mai da ita kan ‘ya'yanta guda 9. Ta zo ta haifa masa namiji guda ɗaya. Darasin da ke cikin auren nan ya wuce duk iya tunaninka. Mijinta na farko, auren saurayi da budurwa, Allah ya rubuta suna da ‘ya'ya biyu da shi, mace da namiji, amma tsakanin mace da namijin akwai ‘ya'ya 9 mata wanda ba na wannan mutumin ba ne.
mata
Sai da ta ɗauke su ta kai su gidan ubansu, ta haife su, sannan ta dawo wujin mijinta na farko ta bashi yasa da ta rage guda nawa? Kwaya ɗaya a jikinta. Shi kuma wannan mijin Allah ya rubuta za su haifi ‘ya'ya 10, amma a cikin 10 bayan ta haifa masa 9, mace ta 10 da za ta haifa ba ‘yarsa ba ce, ‘yar mijin farkon can ce, sai da ta ɗauke ta ta kai masa. Shi kuma yana da ɗa namiji ƙwaya ɗaya, ta kawo ta bashi abin shi. Yaya wannan matar za ta yi da wannan ƙaddarar, wanda tun kafin Allah ya halicci wannan duniyar da shekara 50,000 ya rubuta wannan ƙaddarar a kanta? Ya za ta yi da ita? Haka za ta yi ta jaula tsakanin wayannan mazajen guda biyu. To wallahi akwai matar da Allah yake rubuta mata maza 10, wallahi duk sai ta aure su. Akwai namijin da Allah ya rubuta mai sai ya auri mata 40, wallahi sai ya aure su. Ya dinga aure yana saki kenan. Akwai wanda na ji an ce a tenuwa ɗaya yana gwamna sai da ya auri mata 13. Yana gwamna fa, amma da yake gwamna ne ba a ganewa, cikin dare ake zo a yi sunkuru a ɗauro aure a kawo amarya. Kuma yana jin gargar kuma ya ce ya saki. Yana gwamna a tenuwa ɗaya sai da ya auri mata 13. Ya aura ya saki. A shekara 4 ake tenuwa ba, sai da ya auri mata 13. Kuma kun san dai gwamna ba zai zo neman aure a hana shi ba. Kuma in ya tashi saki ba wanda ya sai hana gwamna ya saki mata. Kuma idan ya ga wata ya ce yana so za a yi mai. Kuma in ta sake yin laifin ita ma ya kore ta ya ce yana son wata. To saboda haka ku ƙyale mutane da kaddara. Allah ya ce inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. Komai a duniya Allah ya ce na halicce.